Malam Musa Banufe mai maganin gargajiya, muna maka barka da zuwa a cikin shirin mu kaso na uku. Wai Malam Musa, kana tare da ni?
Ina tare da kai.
Malam Musa, yaya batun kamar mata da ake shiryawa a gida lokacin da za su yi aure, ko kuma mu ɗauka ma shi angon ya shirya kafin ya yi aure, wani shawara za ka ba su?
To, a kai namiji, mu maza muke da sakaci.
Haka.
Aini mata wacce za a yi wa aure, iyayenmu mata suna da ƙoƙari. Uwan yarinya da 'yan uwanta ko za su kashe 100,000 a kan gyaran 'yarsu suna yi. Amma mu a nan arewa sai ka ga namiji ya je sai ya saya balangu, ya saya wannan lemummuka, ya yi ta sha, ya yi ta sha. Akwai domin sau tari akwai wanda ya taba zuwa guna aka kawo shi. Domin sau da dama in ana kawo mata in za a yi musu aure, muna yi musu gyaran magunguna. Muna ba da magunguna in ya rage watanni a yi mata aure.
Haka.
Maza ma ana kawo su.
Kamar wata nawa ya kamata mutum idan zai neme ka idan yana so ya shirya?
In ya rage kamar wata 4.
Wata 4.
Shine ake ɗauka wannan treatment. Har duk amosani ne, sanyi ne, sanyin mara ne wanda yake sa kankancewa gaba. Akwai sanyi wanda yake kawo ɗauke shawa.
Haka.
Akwai sanyi wanda zaka ga mace ma an kawo ta jikinta a bushe, babu ni'ima, duk maganin da za a bata ba zai yi mata aiki ba. To abin da yasa bata yi mata aiki, dama mara ta samu matsala, sai an yi flushing nata.
Na'am.
Ai kuma wannan maganin da ake flushing, kai ma ka sha.
Haka.
Ka san shi. Kai akramakallahu, kai ka san wannan magani mai da tsohon saurayi ne.
To haka.
Mai da tsohon saurayi ne wannan magani, kuma mai da tsohuwa budurwa.
To, na'am.
Wannan takin magani in ka sha wannan ba ruwanka da shaye-shaye.
Da maganin bature ko wani abu.
Ba maganin bature. Mace ma ta sha wannan, ta sha wannan, bata taso ba.
To Malam Musa, in dai misali ma'aurata za su yi aure kamar sauran wata 4, in aka same ka, in Allah da za a samu lafiya.
Insha Allahu ta'ala, albarka da Alkur'ani.
Ga waɗanda kuma suka riga suka shiga gida fa, misali ka ba su samu wannan labari ba sai yanzu suka samu labari, su ma za su iya samun ka ko sun makara?
To a'a, ba su makara ba.
Na'am.
Ai za ka gan wasu lokuta mutum bai yi gyara ba. Mutum yana da tsohon sanyi, sai a samu shekaru da dama ba samu ciki ba.
Haka.
To zara in aka kawo mutum a wajenmu, da izinin Ubangiji mu da muka saita mashi magunguna, da izinin Allah, da izinin Allah sai ka ga amarya tana shiga, sai ka ga an samu juna biyu.
Haka.
Kuma sanyi ne yake sa yin wannan matsalolin mara, shine zaka ga yarinya tana al'ada, ciwon mara, ciwon mara, ta yi ciki, ciwon mara, har ciki ta lalace.
Haka.
To kai ke ma, kai namiji wanda ka haifi 'yarka da za a yi mata aure, wani irin shiri ne kai mata? Tunda uwan tana ƙoƙari, kar ka ƙyale mahaifiyan ta yi ta wannan wahala. Kai maka sa hannu ka gyara 'yarka a ba da jimawa ba, yadda ka haife ta kai maka ga jikokinka.
Haka.
Sai an yi gyara.
Haka.
To da izinin Ubangiji muna ba da magunguna ɓangaren mata in za a yi wa mace aure, ɓangaren bazawara in za a yi mata aure maganin da muke bata daban, ta ɓangaren budurwa maganin da muke bata daban, namiji wanda yake ainihi zai yi aure, sabon aure, magungunan da muke bashi daban, ma'aurata wanda ya riga ya yi aure yana tare da matarsa, magungunan da muke bashi daban yake.
Haka. Malam Musa, akwai batun wani abu da yake damun mata a gidaje, musamman 'yan mata, ba sai 'yan mata kawai ba, har ma waɗanda suka yi aure, matsalolin nan da aljanu kan shiga jikin mata a wasu lokuta ma har su hana su aure, ko kuma dai kaga sun kasa yin auren saboda wannan matsala.
Na'am.
Shin me yake kawo wannan, sannan kuma menene maganin wannan al'amari?
To abin da yake kawo yin wannan, akwai wasu a ɓangaren iskokai wanda suke bibiya zuriya. Tuntuni to iyayenmu na da can, kakanninmu, akwai abin da ake yi musu cewa a ba su kaza, wasu za a ce a ɗebo wannan a je a ajiye rafi a wannan, domin wannan aljanu da muka gaje su daga wajen iyayenmu da kakanninmu.
Haka.
To kuma addinin Islama ya yawaita, aka zubar da wannan aka koma tafarkin manzan rahama. To abin da yake haifar da wasu kuma wasu ba su gada ba.
Na'am, sallallahu
Shaidanu ne sun bazu ko ina.
Haka.
In ka je Legas ga mata nan suna yawo tsirara, shaidanun sun riga sun yi nasara.
Shiga jikinsu, eh.
Ba za ki ga cewa suna kamun ka je Legas ba kamun ka gan Mace ta kamu da tana ta ihu, zai yi wuya. An riga an yi nasara kansu, mu da ba a yi nasara kanmu ba. Mu masu yin addu'ar bibiyar sunan Annabi shine suke ta kokowa da mu yadda za su yi nasara a kanmu. To ta ina suke yin nasara a kanmu? Mace tana gida ko kamun ta balaga har zuwa ga ta balaga, sai ta cire dan kwali a ka. Wata tana cikin daki sai ta kwabe kayan da yake a jikinta. Wata ta shiga ban daki ba za ta sa sutura na wanka ba, sai ta shiga zindar haka za ta yi wanka cikin banɗaki. To kuma banɗaki kuma wajen da shaidanu suke yawan shiga ne.
Kamar dai misali ba a shiga ba a yi addu'a na shiga banɗaki ba.
Tunda addu'a da ake yi, ko mutum ya yi addu'a ka suturta jikinka, domin banɗaki kai kana yaki ana yake ka. Kana yake su suna yake ka.
To haka.
In son mace kake dan adam, ai baka kai aljanu son mata ba.
Haka.
To kuma sai ka fito jikin gangan jikin mace gaba ɗaya duka al'aura, abun nan jikin al'aura ce wanda bai kamata ma a ce matanmu su ringa buɗe jikinsu.
Al'aura ne.
Mace abun da yake sa aljanu kuma suna shiga mutane da dama, sai ka ga mutum ya je ya zauna a dokin ƙofa, ƙofa da ake bi shiga cikin gida ko na daki, a nan za ta ci abinci, yara ma a nan za su ci abinci.
Eh. Na'am.
Sai su ga kawai su waɗannan aljanun sai su zo su fitine ku. To lokacin da namiji ɗan adam ya ga mace mai kyau yana shawanta, ya ce kai wannan ai kyakkyawa ce. To in ma aljanu ma ya ga aljanu tana ganin ka, kai ba ka ganin shi. To kuma in ba kariya Ubangiji da Allah ya ba mu ba, illa da za su yi mana ai yana da yawa.
Yana da yawa.
Amma tun da kariya da Allah ya ba mu, to ba abun da mutum zai, ba abun da aljanu zai yi ya yi da mutum sai abun da Allah ya rubuta zai kasance, shine zai kasance.
Haka, haka, haka.
Amma mu kiyaye kanmu. To wannan magunguna muna ba da mace aure ya gagara, muna ba da wannan magunguna. Mafarki, zabure zabure, ai ɓangaren aljanu ma ai a gidanka ma na yi.